Kuma idan kai ɗan halal ne, in baka kashe ni ba, ba a haife ka a cikin jatumarka ba. Har za ta gaya maka fa. Mari kawai ka ɗan kwalla mata kuma sai a ce ka kaga ba daidai ba ne. Wannan darussan maganganun da na faɗa ya yi zafi, ya yi tsauri, amma na faɗa ne saboda 'ya'yanku in za ku yi musu aure, ku yi musu semina da wannan. Sannan in suna gidan miji, in kun ji irin wannan labari ku rufe, kar ku gaya ma mutane a ji, za a ga laifinku ko ku kuna da gaskiya sai a ce ba ku da tarbiyya. Kuma ku gaya ma 'yar ɗin kar ta ƙara yin wannan. Wata ruwan zafi take kwara ma mai gidan ta gabansa. Ni akwai yarinyar da na sani mijinta zai ƙara aure, yarinyar na santa, ta sanni na santa, kuma in na faɗa adireshin ta za ku santa. Mijinta zai yi aure, ta je ta ɗauko fetur ko kananzir ne, amma cikin biyu, wallahi ta tultula a jikinta, ta ce wallahi sai dai a mutu, ta banka wuta, amma ta yi jinya kwana 4 zuwa 3 ta mutu. Yanzu wannan ba abun takaici ba ne? Yanzu ta hana abin nan. Ƙur'ani ya ce ba wanda suke gaba da Annabi Muhammadu, Ƙurayshawan Makka, Umayyatu bin Khalaf, Amru bin Hisham, Annadaru bin Haris, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, gaggagaggan arnan Ƙurayshawan Makka wanda suka ba ma manzon Allah wahala, wannan su ne arna. Duk saura wanda bai faɗa da manzon Allah ba ai da sauƙi, amma wanda ya faɗa da manzon Allah ai ƙarshen arne kenan. To sun yi faɗa da manzon Allah, su Allah ya ce a gaya musu a Ƙur'ani su ɗauki igiya su shaƙe a wuyarsu, su ɗaure su yi hangin igiyan a kan bishiya, ko su ɗaure a cikin ɗaki, su ture abin da suka taka su yi hangin, suna amai, suna kashi, suna fitsari har ransu ya fita. In yan sun mutu, shin baƙin cikin ya tafi na daga bayyanan Annabi Muhammad ko bayyanan Alƙur'ani? Wannan Ƙur'ani ne ba da wannan amsa, assignment ɗin. To in kin kashe kanki don kar miji, kin bulbula fetur, akwai matan da za ta kulle gida ta sa sakata, ta ce duka gidan za ta banka ma gidan wuta. In kai mai gida ne, ka tsallaka katanga ka gudu ka barta. Babu wani formulan da za ka yi, in ta banka fetur duk za ku mutu. In kuma ta yi hakan, ka tsuguna a ƙasa, ka zauna a ƙasa, ka ce don Allah na tuba, don Allah ki taka bayana, don Allah na tuba, ki ya ruba mana asiri kar a ji mu.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Shine fasara abin da na faɗa kenan. Shine abin da na faɗa, mutum ya sa igiya ya hangin, ya ga addinin musulunci nan zai tafi ne ko Annabi Muhammadu ba zai ci nasara ba ne, ko kuma Ƙur'ani nan ba za ta ɗagu ba. To yanzu abin da na faɗa wannan, ‘ya'yanku kuna zuwa makaranta da hijabi da komai, ko ba kwa gani a social media mace tana aikata ga hijabi ana nuna ta, ta yi regretting, tana da ta sani abin da ta aikata. Ba kwa gani? To meye maganin kar a yi, kar a fara? Ku yi ma 'ya'yanku seminar, ku dinga cewa banda tanka-tanka da miji. Kuma in za ku aurar da 'ya'yanku, ku koya ma 'ya'yanku banda mita. Akwai mata in ta fara mita, wallahi kun san mita ko? A Hausa na idan na ce mita, waɗansu za su ɗauka mita na gwada wani abu ko waya ko wani abu. Mita shine gunaguni. Ta dinga sai ta dinga cewa a sake ni. Eh, in an sake ni sai menene? Ga maza nan, ga maza kaman jamfa a Jos. Eh, ai ni daman akwai tsohon saurayi na ma. Kaga za ta cusa ma shi namiji baya so ya ji wai akwai wani tsohon saurayi. Ko kina faɗa karki kawo wannan, haram ne. In kin yi magana da wani namiji, duk wani hadisi a fiqi'u laifi ne wanda suke jin daɗin muryan matan aure an kira su zuciyarsu akwai cuta nifaƙan, haka Ƙur'ani haka.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
A Azab ne ko? Akwai a Nur ma, akwai a Azab, akwai a Nur, a Suratul Nur shi ma akwai duka magana. In mun shiga gidan za ku ji maganganu da za ku ji. Saboda haka laifi ne. Wata ma sai kaga ta zauna wai ita wai mijinta ya bata mata rai, sai ta ce bari ki gani, wallahi tunda ya bata min rai bari in kira tsohon saurayi na in ɗebe kewa. Ta ce hello, me kake, kayi bacci ne ko baka yi bacci ba? Sai ce ido na na nan daram daram, dan wuta kenan. Za ka gane idonka a wuta kenan. Yaya baki bacci ba, ina mai gidan? Sai ta ce shegen ba yana can.
In ta ga dama ta ce yan yana can wajen matansa. Ai ka san abun zagayowa ne ake yi, returning ne. Yau baya waje na. Sai ta zage shi su yi gulman. Ke mata kina da albarka a zagi mijinki, kin zama matan Annabi Nuhu.